Yau za mu yi magana ne akan wani setting wanda sau tari cikin rashin sani ake zuwa a shiga wannan guri, wanda kuma finally zai iya sawa kai asarar views, kai asarar mabiya, ta yadda ba kowa ne zai iya kallon bidiyon ka ba idan ka je ka shiga wannan guri a cikin rashin sani. Wanda kuma sau tari mutane sukan iya zuwa su buɗe wannan guri a cikin channel ɗinsu ba tare da sun sani ba. Shi yasa muka ga ya kamata mu ƙirƙiri bidiyo akan nuna mutane wannan kuskuren, kada ka je ka aikata shi, domin idan ka aikata za ka yi asarar abubuwa da dama kamar irin su views, subscribers da kuma followers waɗanda za su ke bibiyar ka a duk lokacin da ka ɗora aiki. Saboda haka, domin ganin wannan hanya da kuma yadda za ka magance wannan matsala, to ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara wannan bidiyo.
Preview. Audio Jungle.
Wannan abu yana da matukar hatsari ta yadda zai iya jaza maka matsaloli daban-daban, kuma cikin rashin sani zaka je ka shiga wannan guri ba tare da ka sani ba. Misali, idan ka shiga zai iya jaza maka matsala ta yadda duk wanda yake sama da shekara 18 ko ya buɗe Gmail ɗinsa da shekaru waɗanda suka haura 18, zai zama na cewa ba zai kalli bidiyon ka ba. Kuma idan ya zo shi zai taɓa maka ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan kai aiki ka ɗora za a sanar da shi, za a ce masa to wannan channel ɗin ta yara ce, saboda haka shi ba shi da 'yancin danna ƙararrawar sanarwa. Saboda haka za a hana shi danna wannan ƙararrawar sanarwa, wanda hakan zai jaza maka kai losing, ma'ana kai asarar views da yawa. Domin kuwa sanin kanku ne cewar ita ƙararrawar sanarwa amfaninta, duk lokacin da mutum ya clicking a kanta ya taɓa wannan all ɗin, to duk lokacin da ka ɗora bidiyo za a sanar da shi a notification ɗinsa da zarar ya buɗe data. Ko da kuwa ba shi da data, inda ya buɗe za a faɗa masa. Kaga kuma inda bidiyon ka yana da muhimmanci a gare shi, ko da ba shi da data zai je shi ya sai kati ya sa ya sayi data ya shiga ya kalli bidiyon ka. Wanda kuma idan wannan abu ya faru za su hana mutum ya danna wannan ƙararrawar. Kaga kenan ba zai samu damar ma samun wannan notification din ba, balle ya samu ya kalli bidiyon ka har ka ƙare da shi ta wajen views din da zaka samu daga gare shi. Wanda matsala ta biyu, ko kuma ce ta uku, ita ce akwai wanda inda ba zai samu notification daga ayyukan ka ba, to zai zama da cewa subscribe din ma zai cire, domin a tunaninsa ba zai ke samun ayyukan ka ba. Saboda haka kaga zaka iya losing din subscribers da yawa ta wannan ɓangare. Wanda kuma sanin kanku ne cewa duk wani mai harkar YouTube waɗannan abubuwa biyu su yake buƙata, domin da su ne kawai zai ci gaba. Duk mai harkar YouTube din da baya samun subscribe kuma baya samun views, to YouTube ɗinsa ba shi da amfani, domin kuwa ba inda zai je. Saboda haka yadda zaka kare kanka daga wannan matsala shine, da fari zaka shigo cikin manhajar Chrome ɗinka kamar haka, inda kana buɗewa zaka fada cikin studio ɗinka kamar haka. Idan ka shigo cikin studio ɗinka kamar haka, zaka zo daga nan ƙasa ga wannan alamar ta setting, sai kai clicking akan ta, inda za ta watso maka wata fuska kamar haka. Bayan ta watso maka wannan fuska, to kamar yadda kake gani ga wani guri inda aka rubuta channel, kawai sai kai clicking akai, inda za ta sauya ta watso maka wata fuskar kamar haka. To daga nan ga wani guri inda aka rubuta advanced setting, sai kai clicking a kansa. To a cikin wannan advanced setting din, idan ka iyo ƙasa kaɗan kamar haka, ga wasu jadawalin rubutu nan guda uku kamar yadda kake gani. Wanda rubutu na farko kamar yadda kake gani gashi na rubuta "Yes, set this channel as made for kid" da dai sauransu. Wanda shi kuma rubutu na biyu gashi nan an rubuta "No, set this channel as not made for kid" da dai sauransu. Wanda na ƙarshe kuma kamar yadda kuke gani gashi nan an rubuta "I want to review this setting for every videos." To a cikin waɗannan setting din guda uku, kada ka kuskura kai clicking a wannan na farko, domin idan kai clicking a wannan na farko zai zama na cewa bidiyoyinka ba za su ke bayyana a gun mutanen da suka haura shekara 18 ba, kuma ko da sun maka subscribe ba za a ba su damar taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da su duk lokacin da ka shigo da sabon aiki ba, wanda kaga hakan zai ja bidiyoyinka su dinga tafiya guraren da ba nan ya dace su je ba. Haka zalika idan kai clicking a wannan na ƙasan, ma'ana wannan na biyun, to duk wanda ya buɗe Gmail ɗinsa da date of birth da ya ƙasa da shekara 18, to ba za a bari ya kalli bidiyon ka ba, domin idan ya zo buɗewa za a ce wannan bidiyon ba na yara irinsa ba ne. Wanda wannan na ƙarshen shine gurin da ya dace ka bar setting ɗinka a kai, domin kuwa shi zai baiwa kowa okay ɗin kallon bidiyon ka, babba da yaro ba wanda ba zai iya kallon bidiyon ka ba, wanda hakan zai sa ka samu views daga kowa, ba wai sai an zaba maka wa zai kalli bidiyon ka ko kuma waye bai kamata ya kalli bidiyon ka ba. Saboda haka wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka bi wajen kare kanka da channel ɗinka daga wannan matsala. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabon zuwa ne a wannan tashar tamu mai suna Kasuwar YouTube, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.